Ban taɓa tunanin nan kusa Nijar za ta samu shugaba wanda zai yi jayayya da ƙasar Faransa ba, har ta kai ga an kori sojojinta, sannan ana bin duk wasu yarjejeniyoyi da suka saɓa ƙa'ida waɗanda Faransa take mora fiye da Nijar ana soke su. Na san da cewa komin jimawa za a iya samu, amma wannan lokacin ya zo wa kowa da mamaki, kuma shi ke nuna cewar wannan juyin mulkin ba hannun Faransa kamar yadda aka sha yi a baya. Da da hannun Faransa ko da amincewarta. Har wa yau wannan shi ke nuna Nijar ta fara samun cikakken 'yanci, wanda nan gaba ko da za a dawo hulɗa da Faransa to za a yi ne a bayyane yadda Nijar za ta amfana sosai da gaske. Lallai a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya 'yan Nijar ba za su ga wannan sauyi ba, don ba shugaba na dimokuraɗiyya da za a zaɓa ya ce zai tuɓe wa Faransa wando irin haka ya sha, bai isa ba, sai dai ya yi ɓaɓatunsa a wuce wurin. A taƙaice dai sojojin Faransa sun fice daga Nijar, sannan ofishin jakadancin Faransa a Nijar shi ma Faransa ta kulle shi saboda rashin ba su haɗin kai. Wannan ya nuna Faransa ta tattara kayanta ta bar Nijar duk da ba ta so. Allah sarki Faransa, ka Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Ubangiji Allah ya taimaki wannan shugaba Abdurrahman Tchiani. Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da ke kansa. Ubangiji duk wani buri na alkhairi da wannan shugaban yake da shi a kan Nijar, Ubangiji Allah ka taimake shi, Allah ka shiga lamarinsa, Allah ka ba shi ikon cika wannan buri nashi na alkhairi a kan Nijar. Allah ya taimaki 'yan kwamitin ceton ƙasa na CNSP. Allah ya ba su damar sauke dukkan wani buri na alkhairi da suke da shi a kan Nijar. Ubangiji Allah ya kare Nijar daga sharrin maƙiya, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya cika ma shugabanninta na mulkin soja burikansu na kai Nijar mataki na gaba.